Mu je IAA.
Baba, barka da yamma.
Barka ka dai, yaro.
Baba, nan ne jihar Kano?
A Kano kake, yaro.
Nan ne Haji Camp?
Ka zo Haji Camp.
Baba, nan ne IAA Giwa?
Kwarai kuwa.
Baba, ya labarin akwati?
Mu ko da muke da akwatuna iri-iri. Wai wai wai.
Za mu iya zuwa a nuna mana?
Idaniyarka ta baka labari, yaro. Mu je ka gani.
Wajen siye da siyarwa mun shara cikin sauƙi. IAA Giwa, ku gane su sun bambanta. Kaya da nagarta sai AA Giwa, ku yo fahimta. Kala-kala akwatuna, jakunkuna a baya, sannan kuma ga takalma. Kayanmu ne na ƙasar waje, da akwai Dubai, ga Indiya, da akwai Qatar, hamma Kuwait, duk dai akwai kayan su ne.
Akwai na zuwa umara.
Ku zo mu ci. Kai.
Ai ƙwarai kuwa. Bismillah. Bismillah. Akwai abaya 'yar China, akwai 'yar Saudiya, akwai 'yar Egypt, akwai 'yar Dubai. Wai wai wai, yaro, da na so ka je sama.
IAA, IAA Giwa ta ku ce, sai kun zo. A Kano muke, hajiken muke.
Na ganar wa ido na, baba.
Wai wai wai.
IAA Giwa, na yadda a jihar Kano ranka ta kaf ba ku da na biyu.
Ba mu da na ɗaya, ba mu da na biyu. Kowanne gasa mun cinye ta.
AA Giwa, mu ne duniyan takalma da jakunkuna.
Fannin akwatuna mun kere sa'a.
Abaya, abaya, mu ne duniyar abaya.
Wannan haka yake, ba iya nisa'u ya tsaya ba, hadda mu ma rijalai ga namu. IAA Giwa sun tanadan mana riguna dogaye don jin daɗinmu. Muna nan a Kano State, a Haji Camp, daura da Kwastan Barrack.
Domin ƙarin bayani ga lambobin wayar mu nan kamar haka.
Sai kun zo. Ina rijalu, ina rijalu, ba iya nisa'u ya tsaya.
Da cikin sauƙi.
A'a. To, FM.
Malam.
To, sannu.
Yawa, sannu.
Ya bayani da muka yi da ke na maganar abin da zaki samo mana?
Wallahi malam, na je na duba. Na yi na yi, malam, ba a samu ba. Na je gidan Ali Nuhu, na je ofis, aka ce yanzu ya bar Kano ya koma Abuja da zama.
To.
Wallahi malam, na yi ƙoƙari, na yi na yi, aka ce ya koma Abuja da zama.
To ya magana gilas ɗin Aminu Sairan?
Malam, glass ɗin nan in na je in muka gaisa kamar ya gane.
To.
Sai ka ga ya cire glass ɗin ya sa aljihu.
Malamin mata.
To, ya magana da muka yi da ke na bargon Rarara bargo?
Gaskiya malam, wannan ban duba ba.
Malamin mata ku.
Zani da na ce ki samo mana a cikin 'yan fina-finan nan na tsamiya fa?
Malam, shi ma gaskiya ban duba ba. A dai duba mai sauƙi malam, a bani in je in yi. Amma wa'annan sun yi wahala, malam.
To ai masifar taku kenan, kin ga iya wannan ma ya ishe ki ishara da kike sha'awar shiga fina-finan nan. Iya masifar roƙe-roƙen su ce wallahi ta sa ya tafi Abuja nan, yana son Kano. Amma yanzu ya tattara ina sa ina sa yayi Abuja. Wannan iya masifar bani bani. Wannan ya kira shi a waya ya ce an mar haihuwa, wannan ya kira shi ya ce masa yana asibiti, wannan ya kira shi ya ce mar kaza, wannan ya kira shi da an ki a dogara da Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda bai dogara da Allah ba, na rantse da girman Allah yana tare da bakar wahala. Dogaro da wani. Ai dogaro da wani tashin hankali ne. Ka tafi da jikinka da guminka, ka tafi ka je ka nema gurin Allah. Amma yaushe gashi nan masifar su ta sa ya tafi Abuja. Shi Sairan yana gari?
Yana nan.
Kwanan nan ma na ji an ce 'yar abokiyar sana'ar taku ta haihu ko? Allah iraya mata wannan yarinya Halima Atete. Kin ga ta yi wa kanta karatun mun nutso, ta je ta yi aurenta, tana zaune a gidan miji lafiya ƙalau, ta haihu a gidan miji. Amma dan masifa kwanan nan wani likita ya kira ni ya ce min abokiyar sana'ar ku an mata demotion. Me emotion ne ko CAC? Demotion, cire ciki. Yar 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 ai yar sana'ar taku ce. Yau nawa ake ba? Tunda kun ki ku yi aure, ke yanzu gashi zaki shiga ke ma. Ke ma yanzu tunda kin ce ba da sanin iyayen naki ba, ai sai dai Allah ya kiyaye. Wallahi. Sai dai ku je ku riƙa shan planning, family planning, ba shi kuke sha ba. Peace. Duk mun san komai, aljanu sun gaya mana. Planning kuke. Za ki rantse da girman Allah da ya halicce ki, har kika gama wannan jami'ar ko sau ɗaya ba a taɓa yin bikidi da ke ba?
Babu, malam.
Sidiki fa? Mun diki fa? Wuzika fa? Tiki fa? Zumbuli? Zumfa?
Malam, duk abubuwan nan da ka lissafa ni ban san su ba.
To, aljanu za su yi bincike, za su gani. Tunda ai za ki zo ki kwanda su, za su gane ai. Kwarai kuwa, a tunda kin ki gaya mana gaskiya.
To a dai ya hattara tunda fim zaki shiga. Na rantse da girman Allah a hattara. Yawwa, da ma kun ɗauki abin da gaske tsakaninku da Allah sai a samu a dace. Amma ina dole sai an ɗan ratse. In an ɗan daɗe ana fim ɗin, aka daɗe ana fim ɗin kuma sai a buɗe shago. Sai a sai da wata riguna, wata mayamayai, wata shaddoji, a sai shadda kuma ai shadda. Ai haka. Yanzu haka kwanan nan ma na ji suna ta kuka da wata yar filafilan taku. Wallahi nan da ta shigo harkar a kanjama ta shigo a rame, wai yau ta zama wani abu kuma ita take cin mutunci. Kuma su kansu shugabannin ma su suka zubar wa da kansu mutunci. Wai shugaba yana shugabanta sa sai ya buga wa yarinya waya, wai da Allah ta sai masa shinkafa buhu ɗaya. Saboda mutuwar zuciya kuna shugabanni duk sun raina ku yaran yan mata. Ke ma haka zaki je in kika samu ɗaukaka ki ta kiran ki suna roƙar ki kuɗi. Mutum ba zai tafi ya je ya nema gun Allah ba, sai ya zo cikin yara ƴan ƙanana ƴan cikin ko su roƙe su kuɗi ko kuma su roƙe su zarafi. Da Allah ba ga zarafin ki duk ana yi, ko su roƙe ta kuɗi ko su roƙe ta zarafi, ko ai zarafi da ita. Yi mana ƙarya nake. Ki je, ba dai fin kika ce zaki ba, ana ba da sa'a, ki je. Ga sharaɗin da na sa miki, aje a kawo mana. Wallahi in dai baki ɗaukaka ba ki ai a ɗauke ki. Ku je, tunda neman ɗaukaka kike, ki je. Ana ba da sa'a. Ga ki a haka masha Allah, ba wanda ba zai aure ki ba. Ko ni malam ɗin ina so. Je ki. Ga aljanu su ma suna muradi.
Malam, zan dai kokarta.
To wannan ke ta rage.
Kawo abin da ake buƙata.
Wannan ke ta shafa.
Zan kara dawowa ba ma sai na kawo.
To in kin kawo mana sharaɗin da muka sa miki shikenan. Za ki samu ɗaukaka, in biki ɗaukaka ba kuma za a ɗauke ki. Kar ma ki yau ni ina ruwana ne ni. Ba na neman komai a gun kowa, a gun Allah nake nema. Ko mutum ya zage ni, ko mutum ya yabe ni, can ta matse masa a ƙarƙashin matse matsin babarsa. Ba ruwana da kai. Kuma duk uban da ya zagen sai na rama. Kowa ya ubansa a nan garin. ‘Ya'yan iska. Ku je ku makalo su kirba a nan gurin. Ku tafi ku ta yi wa ‘ya'yan mutane ƙarya. Su ne shagon Lawan Ahmad, su ne saman gurin Abdul Ahmad. Si haka si ta zuwa suna gaishe gaishe. Shegu ‘yan tare da sun ga yarinya za su ce fim za ki shiga, ‘yan tare kenan masu baza bishin fuɗa banza a makala su kirab a nan gurin. Sai a yi mata ƙarya, to mu je za a yi audition. Da audition ɗin da ‘yan audition ɗin da mai yin audition ɗin duk sai kun ci ubanku, shegu ‘yan audition ɗin uwa. Can kuma ita kuma tunda ido ya rufe sai fim da an zo an ce to yanzu za a yi gobe za a fara aiki. Shikenan da ta ji OA office ya sai mata maltina, da ƙyar ya sai maltina tunda ba sana'a, tsinanne mutsiyata tsinannu. Shikenan sai a je a kai yarinya office. Wallahi zaki iya acting sosai, wallahi zaki iya. Buga. A'a kai, zoban nan yayi miki kyau. La la la, wayo Allah na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Muna kira ga shugabanninmu.
Akan baƙin zaluncin da aka mana, yanzu haka za mu zauna a ƙasar nan?
Yanzu haka za a mana.
In ko haka za a ci gaba, wallahi tallahi babu inda za a je.
Kawai sai a ba mu muna yawo da akwatuna a gari kamar mahaukata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, wannan bayan Allah da kake gani abin a tausaya musu ne, abin a jimanta musu. Na same su suna kuka saboda irin zaluncin da aka yi musu. Sun je sun biya kuɗin biza a hannun 'yan walawala, a hannun 'yan tare. Don haka wannan kamfani mai suna Rakwashan Traveling and Tours nan shine za ku yi bizar ku cikin kwanciyar hankali, ba je kaka dawo.
Bayan wannan, Rakwashan Traveling and Tourism suna da wani abu na ban mamaki, domin su kaɗai ne suke tarairayar fasinjojinsu kamar kwai a faranti, ba sa so ya fashe.
So wannan kamfani mai albarka, sakamakon samun kai a hannun 'yan sari da suka cuce ku, wannan kamfani ya zabtare muku rabin kuɗi da kuka shiga cikin wannan mutane. Masha Allah.
Kai jama'a, wannan kamfani ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Ba abin da za mu ce mu wannan kamfani sai dai godiya, sai dai Allah ya albarka.
Gaskiyar magana, mu dai ba abin da za mu ce da Rakwasham ɗin nan sai godiya. Allah ya daɗa rakwarkwasho masa alheri.
Domin ba ku bizar haji ko umara, a shirye muke tsaf.
Ga masu yin booking na hotel reservation a ƙasashen waje muna yi.
Wai wai wai, muna ba da biza ga masu neman ilimi a ƙasashen waje domin ci gaban 'ya'yayanku.
Welcome to Rakwachan Travel and Tours.
Address is located at number 515 Orefi House, Ibrahim Taiwo Road, Kano. Ga masu bibiyan mu, za ku iya samun mu ta hanyar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da kuma email ɗinmu at www.rakwashan.com. Thank you. Rakwashan Travel and Tours Nigeria Limited.
Rakwashan!
Rakwashan Travel and Tours, Rakwashan Travel Nigeria Limited, kamfani mai matuƙar.